'Yan uwa musulmi, wani uzuri za mu ba mu Allah subhanahu wa ta'ala game da 'yan uwanmu da suke yankin Falastinu da ake kashewa da bama-bamai da bindigu da kuma yunwa? Duk wani nau'i da na azaba da za a iya wa ɗan adam a duniyan nan, amma wayannan mutanen, ko shakka babu sun ga jarabawa mafi girma. Idan ya zama na cewa al'ummar musulmin da suke yankin Misra, yankin Misra ƙasa ce ta al'ummar musulmi, amma shugabanninta suna tsoron wato farmakin wa'innan Yahudawan, har yasa suka kasa taimaka wa 'yan uwansu musulmi da suke yankin zirin Gaza, wanda tsakanin boda da boda ne, kamar in ce tsakanin katanganka da katangan makwabcinka, amma ba za ka iya kai masa ɗauki ba. Yau al'ummar musulmi sun kai wannan kaskancin a yau, amma tare da haka, duk da haka, talakawan ƙasan ba su gajiya ba, suke iya yin hoɓɓasa su ga cewa babban uzurin da za su gabatar a wajen ubangijinsu game da taimakon 'yan uwansu shine su nemi gari, ko da ta alkama ce, wanda zai iya isa zuwa ga 'yan uwansu, su dinga zubawa a gora, suna zubawa a cikin ruwa, wala Allah wannan ruwa ya kaɗa ta zuwa ga 'yan uwansu, suna roƙon Ubangiji ya kai wannan saƙon zuwa ga 'yan uwansu. Idan ya zamana cewa su za su iya irin wannan domin taimakon 'yan uwansu da suke yankin Falastinu, to ina ga mu al'umman musulmin da yanzu a ce abin da ake buƙata a wajen mu shine addu'a. A matsayinka na ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ko ɗan Ghana ko ma ɗan ina ne, a matsayinka na musulmi, wace irin gudunmawa kake tunanin za ka iya bayarwa dangane da al'ummar musulmin da suke rayuwa a wannan yankin? Abin da muke faɗa a koda yaushe, mafi ƙarancin gudunmawar da za ka iya bayarwa shine ka ɗaga hannu ka faɗa wa Allah a daidai lokacin da kake roƙon buƙatu a wajensa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kama wa'innan al'umman ɗauki. A ce yau an wayi gari abincin da mutanen da za su ci yanzu motoci ne sama da 6,000 jibge a bodan da ke yanki da Rafa wanda zai shiga zirin Gaza, amma abinci ba zai iya shiga wannan yankin ba sai Isra'ila ta yarda. Wala ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Yau musulmi na mu'ayanar kaskanci da tozarci yau daga kafiran duniya. A ce irin wannan kaskancin kana kallon sa a matsayinka na mai imani, ko shakka babu Allah ya jarabce ka. Sai dai mafi girman jarabawa a waye gari baka damu da abin da halin da yan uwanka musulmi suke ciki ba, baka damu da irin mutuwa suke da yunwa ba. An kiyasta cewa mutane sama da 1000 ne suka mutu tsakankanin kwanukan nan da yunwa, kuma wannan abin na ci gaba da faruwa, amma har yanzu wa'innan motoci ba sa iya rawun su juya su shiga ko kuma su taho da gudu su shiga yankin Gaza sai Isra'ila ta yarda. Kuma yankin da ke gewaye da wannan yankin duk mafi yawancin Larabawa ne, Isra'ila kaɗai ita ce bare, kuma al'ummar da ba su wuce miliyan 10 ba, amma ga al'ummar da miliyoyi ne suke gewaye da su, kuma duk musulmi ne, amma sun kasa yin wani hoɓɓasa don taimakon al'ummarsu. Na rantse da Allah, wannan mas'uliya ce mai girma kuma jarabta ce mai girma Allah ya mana. Duk mutumin da ya zama baya damuwa da al'umman nan, ko shakka babu annabi ya ce mu gaya maka, wallahi baka tare da shi, baya son ka, baya ƙaunan ka. Saboda daga cikin alaman imani shine damuwa da halin da al'ummar musulmi ke ciki. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa cewa wato mumuni kaman sauran jikin gaɓoɓi ne a jikinka. Duk lokacin da wani gaba ya ji ciwo sai aga idanuwanka na zubar da hawaye, tare da cewa ba idan ne ke ciwo ba, yatsanka ne ke ciwo, amma kuma ido na zubar da hawaye saboda raɗaɗin da yatsan take yi. To haka ake so ka ji a halin da ƴan uwanka suke ciki a yankin zirin Gaza, ka ji cewa abin da ya same su ya same ka. Shin ko wannan lamarin ya taɓa hana ka bacci? Shin ko wannan lamarin ya taɓa hana ka sukuni dare da rana? Idan har baka taɓa jin wata damuwa game da wannan lamari ba, to ko shakka babu kana da yanki na munafinci kuma baka da imani. Idan har zai zama da manzala sallallahu alaihi wasallam zai faɗa cikin hadisi yana cewa za a zo da mutum ranar kiyama, ba shi fa yi zaluncin ba, amma ya ga ana zalunci bai hana ba, kuma yana da ikon ya hana, unsur akhaka zaliman aw mazluman, amma bai hana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mishi azaba saboda ana ci mishi, kana ganin ana zalunci baka hana ba. To ina ga mutumin da ya zama tuciya yana da damar da zai addu'a yaki, shi ma fa yana ciki. Ina ga mutumin da yana da damar da zai iya kai ɗaukin makami ko abinci yaƙi saboda yana tsoron makiya Allah. Kuma Allah ya ce a takshawnahum, kuna tsoron su ne? Wallahi Allah shi fi cancanta ku ji tsoron sa. Ko shakka babu wannan mas'uliyya mafi girma ta fi ɗoruwa akan yankunan Larabawa. So amma ko shakka babu akwai abin kunya da tozarci, yau duniya ta gama mu'ayanar cewa Larabawa ba su da wata amfani ga al'ummar musulmi illa amfanin Allah wadai.
Saboda ba za su iya taimaka musu game da abin da ya shafi addinin su da rayuwarsu ba, tunda ba su taimaka wa 'yan uwansu ba ma. To ya za su iya taimaka ma wa'inda ba launin su ɗaya ba? Akwai babban aiki. Ko shakka babu, idan har za a wayi gari Annabi ya ce makwabcin da ya kwanta da yunwa, makwabcinsa ya ƙoshi, makwabcinka ya kwana, kai ka ƙoshi, makwabcinka ya kwana da yunwa, manzo Allah ce baka da imani. To ina ga al'ummar da ya zamanto an wayi gari irin wannan al'umma suna mutuwa da yunwa, kuma al'ummar musulmin da ke gewaye da su musulmi ne, ba sa iya komai sai abin da Isra'ila ta faɗa. Ana roƙanta har yau an wayi gari waɗanda ba musulmi ba yau suna Allah wadai da ita, suna yanke alaƙa da ita, amma ƙasashen musulmi sun zura ido. Yau in irin Faransa za ta fito ta yi Allah wadai, ta nuna cewa ya kamata a ba wa mutanen ƙasarsu, da irin su Birtaniya, har ma ta ɗauki jirgi da cike da kayan abinci ta aiko da shi yankin domin ganin an samu mafita ga wannan yunwan da ake yunwatar da al'ummar musulmi. Wallahi tallahi ban fahimci, na kasa fahimta wace irin zuciya al'ummar musulmi suke da shi. Lalle manzo Allah ya gaskiya da yake cewa ta tada'a alaikum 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 umum. Annabi ya ce lalle al'umma za su yi taron dangi akan ku kaman yadda kattai za su yi taron dangi akan tuwo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan magana, sahabbai abin ya ba su mamaki. Ta yaya a irin jarumtar da muke da shi a waye gari a ce wai yau al'umma ce za a yi taron dangi akan mu kamar yadda kattai za su yi taron dangi akan tuwo ko wani abinci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce wai musulmi a wannan lokacin da za a yi musu taron dangi ba su da yawa ne? Annabi ya ce suna da yawa, lakinnahum ghutha'un ka gusa'is sayl. Annabi ya ce ka gansu suna da yawa, amma yawa ne amma ba amfani, kaman kumfan teku suke. Wannan kuma shine a reality abin da ke faruwa a yau. Abinda manzo Allah ya faɗa ya yi gaskiya. Abin kuma da zai baka mamaki a kuma gefe guda shine sai kuma mutanen Afirka Kiristoci da suke jinjina wannan lamarin, kuma har gobe daɗi suke ji a ci gaba da wannan genocide din, a ce yara ƙanana mata wanda su suka fi kowa mutuwa a cikin wannan lamarin, yara ne sama da nawa dubu sun mutu da yunwa a wannan yankin. Amma saboda zuciya ne irin ta dabbobi Allah ya ba su, in aka ce maka mutum kafiri ne, to na rantse da Allah gwamma dabba da shi, kamar yadda Allah ya faɗa. Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu. Allah ya ce wa'annan mutanen kaman dabbobi suke kai. Allah ya ce sun ma fi dabbobi bacewa. A ce wai kana kiristan Afirka, saboda baka san me kake yi ba, wai kana goyon bayan su. Shi yasa galibi duk waɗanda suke zuwa suke irin wa'annan maganganun, nakan ɗauko hoton coci-coci da aka ruguza da mutanen da aka kashe a cikin coci-cocin da bama-baman Isra'ila in tura musu. Daga nan sai ka ji mutum ya yi shiru. Kenan abin da addinin ka ya koya maka shine in dai mutum ba kirista ba ne, in mace ne ko mace ne ko namiji ne, jinin shi ya halatta a kashe shi, bai da amfani. Ya ko dabbobi ne ya kamata musu irin wannan idan kai ka san a matsayinka na dan adam. Shi yasa ba za ka ga kiristoci na Amerika da irin wannan tunanin ba. Hasali fitowa suke su yi zanga-zanga, su yi against wannan abin. Har a cikin Isra'ila ana zanga-zanga, ana cewa end the war, end the war, end the war, wato a ƙare yaƙin, a kawo ƙarshen yaƙin. Amma wai shi kiristan Najeriya da yake bai san me duniya take ciki ba, baya karanta history. A kwanan nan ko sati 2 ba ba, an je cocin da ya rage ƙwallon kwal a yankin zirin Gaza, Isra'ila ta ji ta kai hari, ta wargaza cocin, ta kashe mutanen ciki. Kuma muna da hotuna, muna da videos ɗin, kuma ko sati 2 ba a yi ba. Abin da ya sa ba mu daddora wa'annan ba, saboda dokoki na Facebook ba zai bari mu ɗora irin wa'annan abubuwan ba, saboda matsaloli da muke fama da su. To idan muka duba irin wa'annan abubuwa, to yanzu wanda ya zo yana supporting, yana tunanin cewa a'a a'a, shi yana supporting Israel da God of Israel. Shin wani Israel din ta yarda da ku a matsayin ku na masu kiristoci? Ba ta yarda da ku ba, domin rushe macocin ku take. Me yake faruwa shine hasali a littafin kun tabbatar da cewa su ne suka kashe Allahnku, wanda su ba su yadda suka tsana ba wanda ba Yahudu ya tsana a duniya sama da musulmi da Kirista. Shine bai yadda da annabin ku ba, bai yadda da mu ma nama annabin ba. Sannan hasali ma kuna da'awar su suka kashe muku wannan wanda kuke cewa Allah ne, wanda mu mun yadda da shi din, amma ba mu yadda shi Allah ba ne. Amma duk da haka yaddan mu da shi bai tseratar da mu daga kiyayyen da kuke mana ba, fiye da kiyayyen da kuke mana yafi kiyayyen da kuke wa Yahudawa. Hasali ma ba ku kin Yahudawa, kuna nuna su ƴan uwanku ne, amma shi duniya bai taɓa danganta kansa da ku ya ce wai ku ƴan uwan shi ne, bai yi, sai in siyasarsa ya zo ta hanyar siyasa ne. This is the first time da na ga Netanyahu a 2024 ne, within 2024 ko 2023, ya yi celebrating Christmas to the Christian of the world. Shine first time saboda yaƙin issue na 7 October. Idan kana cewa 7 October shine dalilin da ya haifar da wannan Kuke ɗora laifin akan masu wannan. To yanzu ai ga Syria ai an kifar da gwamnatin Assad. Bayan an kifar da gwamnatin Assad, me yake faruwa? Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama, kuma har yau tana kai hare-hare, tana faffasa base base na sojoji, tana kashe mutane a wannan yankin da sunan cewa za ta mamaye wasu yankuna a wajen. Shi ma 7 October ya haifar da shi. 7 October ne? Kaga ba 7 October ba ne. Kenan tun kafin 7 October suna da dama wato great plan, that is the Great Israel da suke so su expanding yankin Larabawa. Kuma bai buya kowa ba cewa wannan lamarin yana tare da su, suna da wannan ajandan, kuma sun fito fili sun bayyana wannan ajanda. Ƙasashen Larabawa sun san, duniya ta sani. Ba wanda kuma zai supporting wannan sai wawa, sai jahili, sai wanda bai san me yake yi ba. Saboda kasantuwar me yankin Falastinu nan ne yankin da aka haifi mai Annabi Isa. To lalle da Kiristoci suna karatu, suna fahimtar littafinsu, ko shakka babu ba za su taɓa supporting irin wa'innan abubuwan ba. To amma me mafi yawancinsu abin da ake gaya masu shi suke da ba abin da su suke karanta ko suke zuwa su yi bincike da kansu ba. Shi yasa Allah aka sifanta su da jahilci, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Abin da ya batar da su jahilci ne, ba san rai ba. To wannan yana daga cikin sakonnin mu. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya kawo musu doki, ya amintar da mu, ya zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.